Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya wadda ta baka dama ka kulle dukkan wani hotunan ka ko videos a wayar ka, babu wanda ya isa ya san ina suke. Akwai hanyoyi kala daban-daban da za ga mutum ya san da zai iya ɓoye hoto, amma kuma akwai hanyoyi kala daban-daban da za a iya binciko waɗannan abubuwan, ko in ce guraren da ka ɓoye hotunan naka ko kuma bidiyon naka. Hatta ni kaina na koya waɗansu hanyoyin wanda za su baka dama ka ɓoye waɗansu videos haka. Amma shi wannan hanya ta bambanta da dukkanin waɗansu hanyoyi da ka sani wanda ka ɓoye hotunan ka ko kuma in ce file ɗinka baki ɗaya. Bayan ka ɓoye, babu wanda ya isa ya san ina ka ɓoye wannan abin, saboda haka amfani da Google Photos. Google Photos, akwai mutane da yawan da za ga suna tambaya ma ta yaya za su rinƙa ajiye hotunan su akan Gmail. Da zarar sun yi amfani da Google Photos shine ya su rinƙa ajiye dukkan waɗansu hotunan su akan Gmail. Da zarar misali sun canja waya, da zarar sun ƙara ɗauko wannan application ɗin, ko dan mafi yawancin wayoyi ma suna zuwa da Google Photos, duk wannan hotunan da suka ajiye akan Gmail ɗinsu, sannan za su ba da dama ya rinƙa backup ɗin dukkan waɗansu hotuna ko bidiyo a cikin wannan Google Photos ɗin. Bayan nan, ta wannan application ne zai baka dama ka ɓoye dukkan waɗansu hotuna ko kuma bidiyoyi wanda kake buƙata, wanda babu wanda ya san a ina suke. Ko da a ce mutum yana binciken ma wayarka, duk inda ya shiga ba zai taɓa ganin waɗannan hotunan ko kuma bidiyoyin ba. Sannan kuma da waɗansu muhimman abubuwa wanda ya kamata ka sani a wannan application na ajiye hotuna wanda mutane da yawa suna ta tambaya a kansa. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Farko dai, shi wannan application din mafi yawanci duk sun san da wannan application din. Misali, za ka gan shi, gashi nan Google Photos, bari mu fito da shi. Google Photos yawanci duk akwai shi a wayoyin mutum, amma waɗansu ma ba sa buɗe shi saboda idan sun buɗe babu Gmail a kai. To farko abin da aka yi, idan ka buɗe application, idan ba Gmail, to sai ka ɗora Gmail akan wannan Google Photos ɗin. In ka ɗora Gmail shine zaka ba da dama ka shiga ka rinƙa backup ɗin dukkan waɗansu hotuna ko kuma ka saita. Na san mutane da yawa dai sun san da waɗannan hanya. To wannan application ne ke ajiye duka waɗansu hotuna da kake so ka amfani da shi ba tare da kana ta tunanin hotunan ka sun ɓata ba. Za ka canja waya, za ka rinƙa ɗauko waɗannan hotunan ko kuma waɗansu hotuna daga cikin wannan application, za ka gansu da anan baki ɗaya kamar da kake ajiye lambobin ka. Yanzu misali, kana so ka ɓoye wani hoto ko kuma file ko document haka, abin da aka yi shine za ka yi la'akari da waɗannan, amma ya danganta da yadda ka updating ɗin Google Photos ɗin naka, waɗansu ba su yi updating ba. A nan za ga library, kuma ina ne za ga library, to sai ka taɓa library haka. Bayan ka taɓa library, za ga utilities ɗin nan, bayan sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, zai nuna nan. Bayan sai ka zo ƙasa, sai ka je can ƙasa, za ga lock folder ɗin nan. Bayan sai ka taɓa lock folder. Ka taɓa lock folder, ni da yake na buɗe, ko in ce na buɗe wannan folder na zuba file ɗina, shi yasa ya nuna already na sa password ɗina. To na sa password, amma kai idan baka sa ba zai baka dama ne ya buɗe ma. Za ga yana ta tambaye tambaye, yana ta tambaye ka abubuwa. Misali, ka danna continue ko allow haka, sai ka rinka taɓa continue, yana mutum ma bayani. Za ga bayanan suna da yawa. Kira password za ka yi bayan ka tashi sa password. A'a, za ka yi amfani da password wayar ka ne, za ka yi amfani da password ɗin waya. In kuma wai ka ba password, to dole zai tambaye kai ka sa password a wannan wayar taka. To in ka sa zaɓar duka wannan hotuna ko kuma bidiyo wanda aka ɓoye shi a wayar ka baki ɗaya, ba ma iya wannan Google Photos ɗin ba, iya cikin wayar ka baki ɗaya zaka ɓoye wannan hotunan, ba wanda ya sai ga wannan hotunan baki ɗaya. To abin da aka yi shine, bayan ya kawo kamar yadda kuke gani haka kenan, za ga move items ɗin nan, sai ka taɓa. In ka taɓa shine zai nuno ma kan storage ɗin wayar ka, zai nuno ma hotuna haka. Bayan nan sai ka zaɓi hoton da kake so ka ɓoye. Misali, in ma hotunan ne da yawa sai ka zaɓe su, in ma videos ɗin ne sai ka zaɓa. Bayan nan za ga move ɗin nan a nan sama, sai ka taɓa move. Kana taɓa za ga move again, sai ka taɓa move. Kana taɓa sai ka jira zai gama. Yana gama shikenan, zai ajiye wannan hoton ko kuma bidiyon. Ko da an je can storage ɗin wayarka ba za a gan shi ba. Sai dai ya danganta da maybe hoton naka guda biyu ne, akwai copy kuma dukkan su ka canja musu suna, to zaka iya gani. Ko kuma ka misali hoton babba ne ka mai da shi guda biyu, misali ko wanda kai crop ɗin ka dan canja masa suna, ko kuma da kai editing ɗinsa sai canja suna sai ya zama guda biyu. In shi ne dole sai wanda ka ajiye shi ne ya gani ana, amma idan guda ɗaya ne directly zaka batar da shi, ba wanda ya sai ya gani, sai ka shigo cikin wannan folder sannan zaka ga hotunan. In kuma misali ka zaɓa guda ɗaya, kana so ƙara adding ɗin waɗansu da yawa, a can sama zaka ga wata alamar gallery da alamar plus a jikinta, sai ka taɓa haka. Bayan zai ƙara kai ka cikin kan Hotunan wayarka da videos. Bayan sai ƙara zaɓa abin da yake so ƙara ɓoyewa a nan, sai ka zaɓa adadin da kake buƙata. Bayan sai ka taɓa move ɗin nan. Bayan ka taɓa move again, za ka ƙara ganin move, sai ka taɓa move ɗin. Bayan nan za ga yana moving ɗin folder, ko in ce wannan moving ɗin file ɗin zuwa folder ɗin nan. So wannan ake cewa ta baka dama ka ajiye dukkan waɗansu hotuna da yake buƙata ka ajiye. Amma ka sani, idan ka buɗe wannan folder ɗin, zai faɗa ma akan cewa in ka ajiye hotunan ka a nan kuma ka yi deleting ɗin Google Photos ɗinka, ba shi da alhakin da ce zai ajiye ma, ko in ce da zai storing ɗin wannan abin da ka ajiye a cikin nan. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka yi amfani da shi. Bayan wannan Google Photos akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce ka sani. Insha Allah akwai bidiyo, insha Allah zan yi bidiyo guda ɗaya wanda zan mana bayani sosai yadda ka ajiye hotunan ka a cikin wannan abin da kuma waɗansu abubuwan da ka iya sa ɗin wani. Misali, za ka iya sa account ɗin wani, dukkan hotunan ka za ka na ganin su a cikin hotunan a cikin wayoyi guda. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share.